بسم الله الرحمن الرحيم.
Malam Tijjani Bala Kalarawi malamin addini ne na Musulunci wanda yake sananne a wajen ilmantarwa da faɗakar da al'umma addinin Musulunci a faɗin Najeriya. Ya yi gwagwarmaya da dama wajen ƙoƙarin ilmantar da al'umma, wanda duk wani mai kallon gidajen TV ko mai sauraron rediyo, kai har ma da shafin yanar gizo-gizo, zai ba da shaidar cewa malam yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ba da ilimi ga al'umma. A dalilin shi na son ilmantar da al'ummar musulmi, Malam Tijjani Bala Kalarawi ya assasa ginin makarantu guda biyu a unguwar Fagge, jihar Kano, wanda ya ba su suna da sunayen mahaifansa, wato Khadija Musa Bala Islamiyya da Malam Bala Shu'aibu Ibn Abdullahi College of Islamic Studies.
Da in kana neman malami a unguwa, da kyar za ka samu guri ɗaya. Da in kana neman Alƙur'ani, za a yi sauka ko za a yi wani addu'a, da kyar za a samo gidan liman ko gurin babban malamin anguwar, shi ma guda ɗaya ne tak. Idan an je ɗauka Alƙur'anin, wanda ya ɗauko Alƙur'anin zai baka, in kaga yadda yake kafa kafa da ƙur'anin, shi ma wanda za a ba Alƙur'anin shi ma yana kafa kafa da Alƙur'anin saboda ganin girma.
Makarantar Khadija Musa Bala Islamiyya, wanda ita ce malam ya bata suna da sunan mahaifiyarsa, an kafa ta ne a shekarar 1999, 13 ga watan Satumba. Makarantar tana da ɓangare guda biyu, inda ya kasu ɓangaren safe da ɓangaren yamma. A ɓangaren safe, a inda nan ne ake karatun boko, wato matakin firamare. Sai kuma ɓangaren yamma, wato inda ake karantar da Alƙur'ani mai girma, haddar Alƙur'ani da hadisai da sauran littattafan addinin Musulunci.
Muna dai da ɗalibai, don kullum karɓar ɗaliban ma muke yi, don sai wani sa'in ma mun katse mun ce ba za ma mu ɗauka ba, saboda kada ya zamana su yawa a cikin aji ma a kasa ma samun inda ma za a ajiye su. Kuma tun da aka kafa makarantar nan, duk yaron da zai yi common entrance ya fita ma daga cikin makarantar, ba a zuwa wani guri a nema masa alfarma. Don wasu yanzu haka wasu ma sun gama university, wasu suna Northwest, wasu sun yi Sa'adatu Rimi, wasu a legal. Ga sunan dai, alhamdulillahi, duk abin dai da ake buƙata dai na yaro dai na ilimi yayi, alhamdulillahi makarantar nan mu ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka wa wanda suka assasa makarantar, wato shi mahaifinmu, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya biya masa bukatunsa na alkhairi, Allah kuma ya ji kan mahaifiyarsa da mahaifinsa.
Sai kuma makarantar Malam Bala Shu'aibu bin Abdullahi College of Islamic Studies. Wannan makaranta ita ce ɗayar makarantar da Malam Tijjani Bala Kalarawi ya assasa, wadda ke ɗauke da sunan mahaifin shi. Ita ma wannan makarantar kamar ɗayar take, sai dai a ɓangaren karatun safiya da ake yi ana karatun boko ne a matakin sakandare.
A ɓangaren yamma kuwa ana karatun Islamiyya da Tahfiz.
Abin takaici shine wacce makaranta da farko ma ₦500 ake biya a time wata 4, muka mai da shi 700 da kyar, ta koma 1000 da kyar. A cikin yara kusan 400 da wani abu, da kyar rabin yara suke biya. Wannan wato yaran da suka zauna nazari da firamare, sai mu ɗebo sai mu kawo su makarantar mahaifina, sai su yi sakandare. Amma abin sha'awa, ƙoƙarin malaman makarantar da ƙoƙarin ɗaliban shi ke sawa yaran suna zuwa makarantun gaba.
Makarantun guda biyu sun ba da gudunmawa sosai ga al'ummar unguwar Fagge da na jihar Kano gabaki ɗaya, inda makarantun sun yaye ɗalibai da dama masu saukar Alƙur'ani tun daga kafuwar har zuwa yanzu, wanda a yanzu haka kwanan nan makarantar ta yaye wasu ɗalibai waɗanda suka yi sauka.
Ɗaliban da suka yi sauka ma ba mu ga ko ɗaya daga cikin babansu wani ya zo ya ce madalla, madalla, madalla. Ba ma wai kawo wani abu, a ya zo ya ce an gode, babu. Amma alhamdulillahi, za mu ci gaba da yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yi wa makarantar albarka, albarkacin ita marigayiya da shi marigayi. Wataƙila su ma abin da suke wa iyayensu ne kafin su haife mu, su ma can waɗanda haka suke wa iyayensu kafin su haife mu, da mu kuma ga yadda muka ɗan kwatanta musu. Wataƙila mu ma in mun tafi za mu yi sa a cikin yaranmu wani zai zo ya ɗan kwatanta mana. Allah ji kansu ya musu gafara, Allah ya rama kabarinsu.
A ɓangaren ilimin zamani kuma, kamar yadda kowace makarantar zamani take yaye ɗalibai a duk shekara, sashen ilimin zamani ma na makarantar yana yaye ɗalibai a kowace shekara.
Ya kamata dai in za su sa yaransu a makaranta, su dinga sa su a makarantu na bokon da na islamiyya a haɗe, yadda yaransu za su samu ilimi mai amfani. Kuma iyaye ya kamata su ringa ba wa makarantun islamiyya mahimmanci, ba kamar yadda wasu suke ba wa na boko mahimmanci akan na islamiyya ba. Don ana fuskantar irin wannan halin a cikin wannan rayuwar da muke ciki, ko ba gaskiya ba? Za ka ga iyaye sun fi ba wa makarantun firamare mahimmanci akan na islamiyya. To mu dai muna ba wa iyaye shawara da in za ma su sa yaran, su dinga sa su a makarantun firamare islamiyya, yadda za su ɗauki abun guda biyu a lokaci ɗaya.
A dalilin gudunmuwar da makarantun suke badawa ga al'umma ya sa makarantun suka samu lambobin yabo ga jama'a da gwamnati.